Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Duk saboda kai, kar ka bari ka fusata ni. Raihan bai yi mamaki ba, ya san Arina, amma shi bai ga haɗin rashin lafiyar Safiya da shi ba. Asibiti zai kai ta ko me?
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Zai kai ta ko me zai yi mata? Ko da yake ba abin mamaki ba ne ba idan mami na jin rigima. Shikenan mami, zan zo insha Allah. Sai dai tunda aka ambaci Safiya yana jin yadda bugun zuciyar Ummi ya ƙaru a ƙirjinsa. Ya saka hannu ya ɗago ta, amma ta ƙi kallonsa. "Sweetheart, an fara kiran sallar magariba, bari na yi alwala na tafi masallaci." Bata kula shi ba, ta tashi ta nufi ɗaki, ya bi bayanta da kallo. Zubin manyan mata sosai. A hankali ya ce, "Haba mami, it's too early for that." Bai je gidan mami a ranar ba don ya san idan ya je da mutane a gidan kuma sai ta yi wani abin da za ta ci mutuncin Ummi a gaban mutane, don haka ya ƙi zuwa. Kwanan Ummi 3 a gidan Raihan ta fara girkin abinci, sai dai rigimar Raihan har mamaki take bata, baya zuwa ko ina sai sallah. Yana maƙale da ita kamar cingam, ga wani irin mugun kunyarsa da take ji. Ta kasa sakewa da shi, kusan kullum cikin ƙorafin saka hijabin nan yake. Ta kasa daina yawo da hijab. Kwana na uku da daddare Raihan ya je gida, sai da ya je wurin Hajiya ya yi mata bangajiya. Alhaji dama baya nan, washe garin ɗaurin aure ya tafi umara. Sai dai cikin fargaba ya isa sashin mami. Ya tarar da ita ta hakimce gefe, ga Nihal a zaune, sai Safiya da ke kwance akan doguwar kujera. Yana shiga suka gaishe shi, ya amsa musu, sannan ya je gaban mami ya rusuna yana gaishe ta. "Sai yau Allah ya nufe ka da zuwa? Har ka sallami kanka? Na yi maka waya ka zo Raihan, amma ka ƙi." "Baƙi na yi ba mami, wallahi bana iya zuwa ko ina, zirga-zirgar bikin nan na gaji ne wallahi." "Uwar zirga-zirgar biki, ka fito fili ka faɗi uban abin da ya hana ka fitar. Na yi da na sanin cewa zan yi maka aure. Ina ganin mafita ce, ashe ruwan dafa kaina ne. Ka kwaso bazawara da tafi ƙarfinka, wallahi ka shiga hankalinka, ka san abin da yake yi maka ciwo." Ta dinga yi masa faɗa na babu gaira babu dalili. Ƙarshe ta rufe da cewar watanni 3 ta bashi ya zo ya nemi auren Safiya. Ya ji ta da kunne kawai, ta gama ya ce zai tafi. Ta ce ba zai tafi a lokacin ba. Ummi kuwa na gida na ta duba agogo don bai gaya mata zai je wani wuri ba. Har ƙarfe 10 saura shiru bai dawo ba. Ta kasa jurewa ta kira wayarsa. Bai ji nauyin mami da ke zaune tana kaɗa ƙafa cikin isa ba. Ya ɗaga wayar ya ce, "Hello dear. Ina ka tafi? Tsoro nake ji." Ya yi murmushi ya ce, "Gani nan babu dodo a gidan fa. Don Allah ka yi sauri, tsoro nake ji sosai. Ko falo na kasa fita." Mantawa ya yi da mami a wurin, ya yi dariya ya ce, "To ki yi ta addu'a kan na dawo. Kin ci abinci ne?" "A'a," ya ce, "But you are not hungry ko?" Ummi ta ce, "Eh." "Ok, ki jira ni, insha Allah yanzu zan taho." Muryar mami ta jiyo tana cewa, "Za ka ajiye wayan nan ko sai na ci ubanka mara kunya?" A rikice gaban Ummi ya faɗi, ta kashe wayar, bata san gidan ya je ba, da ba za ta kira shi ba. Mami ta tashi ta shiga ɗaki, Raihan ya ɗau makullin motarsa ya fice da sauri. Abin da Raihan ya yi ba ƙaramin mamaki ya ba wa mami ba, don mugunta ta shirya yi ta zaunar da shi har 12n dare, daga nan ta ce dare ya yi ba zai fita ba sai da safe. Bisa ga miyagun shawarwarin da Anty Rakiya ta bata, sai dai abin da Raihan ɗin ya yi ya bata mamaki. Ta dinga kiran wayarsa amma a kashe. Bedroom ya tarar da Ummi, kai da ganin Ummi ka san a tsorace take. Ya ajiye kayan hannunsa ya ce, "Sorry dear, yi haƙuri." "Ban haƙura ba," ta yi magana cikin shagwaɓa. "Yi haƙuri. A yi mini afuwa." Bata nuna masa ta san inda ya je ba. Ya cika cikinsa da abinci yana ta yabanta tare da santin abinci. Ya koma ya hana Ummi sukuni, ya gama tara mata gajiya. Suna kwance babu tsammani ta ji ya ce, "Salma, me kika yi wa mijinki na farko kuka rabu?" Gyara kwanciya ta ce, "Me yasa ka tambaye ni?" Ya kalli fuskar ta ya ce, "I'm just curious about it." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Labarin babu daɗin daɗi. Auren huce takaici aka yi masa da ni. Saura kwana 3 aurensa baya so na. Ranar da ango ya tare a tsakar gida na kwana cikin ruwan sama, baya so na. Tuntuni ni mummuna ce kuma ya rasa kuma wadda yake so da ya yi niyyar aura. Auren watanni 2 ne dai, bai kai 3 ba ma. Watanni mafi tashin hankali marasa daɗin tunawa. Na tozarta sosai a aurena na fari. Ko tunawa bana son yi." Ta yi magana tana zubar da hawaye. Ya rungumo ta jikinsa yana share mata hawaye. Ya ce, "It's okay, you are much more than special.
Ke ta daban ce, kuma ya yi wa kansa, ni kuma ya taimake ni irin sosai ɗin nan fa. Yayi magana yana ƙoƙarin zolayarta. Da safe da ya kunna wayarsa, da kiran Mami ya fara cin karo. Ya ɗaga, ta ƙare masa zagi tsaf, amma ko a jikinsa. Shi kasancewarsa da Ummi mantar da shi komai yake, duk da kunyarta har ta yi yawa. Abu kamar wasa Raihan ya shafe sati 2 cir a gida. Ummi ba ta da aiki sai ɗorawa da saukewa. Abokan aikinsa suka zo, Ummi ta yi ta musu girki har da 'yan China. Raihan baya jin duk wanda zai zo gidansa saboda matarsa ta iya girki. Haka zalika ga rigimarsa da bata ƙarewa. Gidan Farida kuwa, tunda Allah ya sa Ummi ta bar gidan, komai ya taɓarɓare. Kausar mugun son jiki, ba ta iya aikata komai. Nur ce ma mai ƙoƙartawa. Ita ma idan ta gaji sai ta watsar da aikin ta ce ta gaji. Idan aka tursasa ta kuma ta yi abin da ba a so. Uban wankin da Ummi ke yi musu babu wanda zai yi yanzu. Mopping, gyaran ɗaki da kuma girki, duk abubuwa sai a hankali. Girkin ma ba daɗi yake yi ba. Farida ta ce sai an nemo 'yar aiki, dakta ya ce babu mai kawo masa 'yar aiki. Idan aka kawo ta kuwa sai dai ta dinga biyanta. Babu yadda za a yi, ga Kausar a gida ba aure ba karatu, a ce a ɗauko 'yar aiki. Dakta ya kira Ummi ya tambaye ta me take so a yi mata da kuɗin sadakinta. Ta yi tunanin wata sana'ar ya ba ta jari, sauran ya cika ya saya mata kadara. Ummi ta tuntuɓi Raihan, amma ya ce a wannan lokacin ba ta buƙatar sana'a. A saya mata kadara kawai. Duk yadda Mami ta so yin abin da za ta ƙure Raihan ta shiga haƙƙin Ummi, Raihan sai ya zille. Ta yi masa faɗa, ta zage shi, ko a jikinsa. Babban abin da ya bata takaici, tana tsaka da duba saƙonni ta ga Raihan ya yi status da special WhatsApp ɗinsa da ba kowa ne ya san shi da shi ba. Galibi family ne kawai ke da lambar. Hoton Ummi ya saka tana zaune kan dining, ta naɗe kanta da mayafin doguwar rigar jikinta. "My perfect woman, Khairun Nisa. Allah ya ƙara miki lafiya." Ya sake rubuta, "Good night, 'yar aljanna ta." A fili ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bazawarar wannan mummunar." Hankalin Safiya ne ya koma kan Mami. Don kuwa Mami ta sanya Safiyan dawowa gida da zama. "Mami, menene?" Ta miƙa mata wayar bayan ta nemo status ɗin Raihan. Gaban Safiya ya faɗi, duk yadda ake koɗa munin Ummi bai kai nan ba. Mami ta dinga zage-zage tana cewa an asirce mata ɗa. Sai da ta jera kwana 2 tana kiransa ya je tana neman sa, amma ya ce mata ai aiki ya yi yawa a ofis, baya samun isasshen lokaci, alhalin rabonsa da ofis ɗin tun saura sati 2 bikinsa. Asabar ce suna baccin safe kiran Alhaji ya tashe su. Raihan ya ɗauka cikin jin nauyinsa. "Ango, ka sha ƙamshi. Alhaji, ka dawo kenan?" "Eh, na dawo. Baka nema na ko?" Raihan ya ce, "Haba dai, wane ni? To yaya ‘'yar tawa?" "Ga ta nan tana jikin jinka. Ta ce a gaishe ka kan mu zo." "To don Allah a ce mata ina roƙon arziki a taimaka a bar min kai ka koma ofis. Ana ta kira na a waya ana neman ka." Raihan ya ce, "To za a gaya mata, amma na zata saura sati 2 sannan na koma." Alhaji ya ce, "A'a babban mutum, a duba min lamarin nan." Raihan ya ce, "Zan shigo in anjima insha Allah, sannu da zuwa." Alhaji ya sauke waya yana murmushi ya ce, "Lallai babban mutum, ka ci gidanku da sati 2." Mami da ke kusa da shi ta ce, "Kana nufin baya zuwa aikin dama? Da sabon auren zai fita aiki? Lallai, wato ni ya mayar shashasha. Idan na ce ya zo sai ya ce min wai aiki ya yi yawa." Alhaji ya kalle ta ya ce, "Ya zo ya yi miki me? Ango ne fa." A fusace ta ce, "Angon banza? Bazawarar? Ba mace ba ce? Ke ina ruwanki ne? Bilkisu, ki kiyaye shiga shirgin yaran nan, kin ƙi ko? Za ki yi ta fama da takaici kuwa." Haushi ne ya ishi Mami tare da yi wa kanta alwashin dole ta san abin yi akan Raihan da Ummi, tunda tun ba a je ko ina ba kansa yana rawa. Ummi sai magiya take yi wa Raihan ya tafi da ita ta gaida Alhaji, ya ce mata sai an kwana biyu. Ta ja gefe ta kishingiɗa kan kujerar da suke ta ce, "To ka tashi ka je ka yi masa sannu da zuwa. Sai an jima." Yayi magana yana ɗora ƙafafuwanta akan cinyarsa yana matsa mata. Ta buɗe datar ta, ta ga message da yawa sun shigo. Ta dinga mamaki don ita wanda take chatting da su ba su da yawa. Group ta ganta a ciki na 'yan makarantar islamiyyar su ne, kuma ta ga ana ta tagging ɗinta, banda message da ta gani ta private. Voice message ta fara buɗewa, ta dinga jin saƙonnin zagi da ashar wai saboda ta auri ƙanin Maryam. Ana ta cewa ta yi asara. Kashewa take ƙoƙarin yi ta ajiye wayar, ya karɓe wayar ya ci gaba da saurarar abin da suka ce tare da duba message ɗin duk da suka yi. Tun tana jure jin har ta karaya ta fara kuka saboda cin zarafin ya yi muni. Wayarsa ya ɗauko ya danna ya kara a kunnensa. "Zan turo maka wasu lambobi, a yi tracking ɗinsu duk inda suke, don Allah zan biya ko nawa, zan tura maka wani abu."
Ya ajiye waya ya kalle ta ya ce, "You don't need to cry anymore. Zan yi dealing da duk wanda ya ce zai saka ki kuka, ko waye shi." Daga haka ya tashi ya fita. Gaba ɗaya jikin Ummi ya yi sanyi matuƙa. Zagin da suka yi mata ya yi mata zafi. Tunda suka bar Islamiyyar suka yi aure, babu wadda ta sake neman ta. Sai yanzu da suka saka ta a group na makarantar suka ci mata mutunci da dawo da abubuwan da suka faru a baya. Wai tana yawo duk da dauɗa ga muni, don son zuciya ta auri ƙanin ƙawarsu. Hankali kwance Rehan ya je gida ya shige wurin Alhaji. Alhaji ya dinga ce masa ya yi ƙiba ya ƙara kyau. Nan suka tare a sashin Alhaji har da Hajiya da Salim. Mami ce ta kira shi hankali a tashe tana tambayarsa yana ina, ya bata amsa yana sashin Alhaji. Ko mintuna 3 ba a yi ba sai gata. Bata damu da su Hajiya da suke zaune ba, ta nufi Raihan tana neman ta kai masa duka. Alhaji ya miƙe ya ce, "Bilki, meye haka? Aure hauka ne? Akan me zai sanya 'yan sanda su kama matan mutane? Maryam ta kira ni tana kuka an kama su, an kira shi a waya ya ƙi ɗagawa. Gobe me suka yi maka?" "Matata suka zaga babu dalili. Tsakani nake so a yi musu, kar su zagar min mata. Ba ta yi abin kunya ba don ta aure ni. Ni kake gaya wa haka, Raihan?" "Mami, ba da ke nake ba, ba kuma da wata manufa na faɗa miki ba. Ni na saka Ummi ta aure ni. Idan na zuba ido ana cin zarafinta, ban yi mata adalci ba." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Allah mai ƙudura. Ɗan so ya faɗa hannun matar so. Ko dai ki bi a hankali ko ki rasa shi gaba ɗaya."
Alhaji ya ce, "Jidda, ya haka ne? Wace irin magana kike yi kuma?" Hajiya ta ce, "Kaga, ƙyale ni na faɗa. Ai a baya ban taɓa yi ba. Sai mu gani idan dabarar mutum za ta ƙwace shi. Me aka yi da maza? Ko sati 3 ba a rufa ba. Ba ki ga komai ba." Mami kuwa kumfar baki ta ringa yi tana cika baki. Salim ya tashi tsam ya fice don baya son hayaniya. Hajiya ma ficewa ta yi ta bar ɗakin. "Ka gani ko? Ka ga abin da ka jawo mini ko?" Kamar Raihan zai fashe da kuka ya ce, "Mami, me kuma na yi?" Alhaji ya ce, "Raihan bai yi miki laifin komai ba. Ke kike ƙoƙarin koya masa rashin gaskiya da kuma raina ki. Wuce ka jira ni a mota. Mu je a kashe wancan case ɗin da ka ɗauko." Raihan ya fita yana satar kallon Mami. Alhaji ya sake mayar da idonsa kan Mami ya ce, "Gaskiya Hajiya ta gaya miki. Na sha gaya miki mu maza idan muna kan wannan gigin da rawar kan ba a cewa za a tanƙwara mu ta ƙarfin tsiya, ko da kuwa iyayen da suka haife mu ne. Ke meye ban yi ba a kanki? Ko kin manta yadda na ɗauke ki na bar ƙasar sama da wata 3, na bar Hajiya, na toshe kunne na, na ƙi sauraron kowa? Sai yanzu dan abin ya zo kan ɗanki ki ce baki san zancen ba. Shi yasa a kowanne ƙadami ake so ka zama mai adalci ko dan gaba. Baki nuna min illar abin da na dinga yi ba sai daga baya da na gane kuskure na dan kaina. Ka kwanta da mace kawai ba shine aure ba. Wannan abu ne na lokaci. Managarciyar mace mai tsoron Allah da kuma biyayya ita ake fata, amma idonki ya rufe dan ɗanki ya auri bazawara. Sai me? Qualities ake buƙata ga mutum mai hankali, ba wai abin da kuke tunani kawai quality na mace ba." Da farko faɗa yake yi mata, daga bisani kuma ya koma nasiha. Ya gama ya fice daga ɗakin ya bi Raihan. Ko kaɗan Mami bata ji nasihar Alhajin ta shige ta ba ma. Babban burinta a yanzu kawai shine raba Ummi da Raihan tun kan ta kanainaye shi gaba ɗaya. Ba dan tare da Alhaji Raihan suka je station ba, da sai Raihan ya ja case ɗin, don kuwa babbar hedkwatar hukumar 'yan sanda ya sa aka kai su, kuma ya tafi da wayar Ummi a matsayin shaida. Alhaji ya ce wa Raihan ya kai shi gidansa, yana son yin magana da shi da Ummi gaba ɗaya. Suna tafe yana yi wa Raihan nasiha. "Babban mutum, na san kana son matarka, amma ka yi ƙoƙari ka dinga ɓoyewa saboda mahaifiyarka da bakin sauran mutane. Ka san kishin mata ba lallai sai tsakanin kishiyoyi ba, su ba sa raina abin yi wa kishi. Sannan ka yi ta haƙuri kana ci gaba da addu'a, komai zai wuce. Amma matarka ka riƙe ta sosai, ka kula da ita." Raihan ya jinjina kai suka ƙarasa gidansa. Tunda Raihan ya kira ta ya ce mata tare za su zo da Alhaji, ta gama girki, amma ta shiga ƙoƙarin ƙara wasu abubuwan. Tunda ya zo kanta a ƙasa yake saboda tsananin kunya, ko sau ɗaya bata yadda sun haɗa ido da shi ba. Duk yadda ake zuzuta muninta shi bai gani ba, sai tsantsar tarbiyya da natsuwa, kuma tubarakallah shi bai ga wani muni ba. Ya yi musu nasiha sosai da sosai, ya ce Raihan ya mayar da shi gida. Ummi ta ce, "Baba, na gama abinci, bari na kawo maka." Alhaji ya ce, "Kar ki damu 'yar albarkata, sauri nake kuma a ƙoshe nake. Allah ya yi muku albarka, a yi ta haƙuri, kun san irin auren nan naku. Society ɗinmu sun ɗauke shi kamar wani zunubi, amma tun da bai saɓa wa addini ba shikenan." Da ƙyar ya sha lemo ya tashi, sai dai lemon ya yi masa daɗi sosai da sosai, lemon kwakwamba ne da lemon tsami. Da ƙyar wannan tarzomar ta lafa sai da aka saka 'yan islamiyyar su Ummi.
Suka ba ta haƙuri kuma suka rubuta takardar ban haƙuri, suka yi signing ba ruwansu da ita. Ya taho da ita gida. Bayan ya nuna mata takardar, ta jujjuya ta, ta ce, "You go far, MD, da duk baka yi musu haka ba." Ya ce, "No, abin da na yi daidai ne. Ba zai yiwu su ɗarsa miki wani abu mara kyau game da aurenmu ba, alhalin halattaccen aure muka yi, kuma gaba ba za su sake yi wa wani hakan ba." Ta ce, "To, Allah ya kyauta. Alhaji bai ci abinci na ba." Ta yi maganar a shagwaɓe. "Ba ni in haɗa da nawa da nasa na cinye. Wai baka gajiya da cin abinci ne? Ka daina zuwa gym ɗin ma. Idan baka yi wasa ba sai ka kasa wucewa ta ƙofar falo." "Eh, na ji, ba komai, hakan ma normal ne." Ummi ta ce, "Sai na saita maka cin abinci. Ba zan je da kai unguwa ka bani kunya ba, a ce baka ƙoshi." Ya kwashe da dariya ya ce, "Yanzu ba zan gane wannan ba sai cikina ya cika tukunna." Ranar Litinin kuwa Ummi ta sha fama da Raihan kan ya tashi ya tafi aiki. Ai kuwa da ya je ya sha aiki sosai da sosai. Tun da Raihan ya koma aiki sai gidan ya yi wa Ummi girma, ba ta aikin komai, duk sai kaɗaici ya dame ta. Gashi baƙin da sukan shigo duk sun daina zuwa. Anti Rakiya ce a zaune tana kallon fuskar Mami mai ɗauke da zunzurutun damuwa. "Ke yanzu Bilki, har matar nan ta samu bakin yi miki rashin mutunci? Yaushe ta waye?" "Anti Rakiya, ni ba wannan ne ya dame ni ba ma. Kar bakinta ya tabbata yarinyar nan ta ƙwace Raihan, na shiga uku. Ta ji daɗin yi min dariya shine babbar damuwa ta da tashin hankali. To wai kin bi shawarwarin da na baki kuwa?" "Wallahi na bi. Kin san Raihan da taurin kai. Ban gaya miki ranar da na kira shi ba, daga shiga ɗaki ya gudu. Ya ce mini ya koma aiki, ashe duk ƙarya yake. Yarinyar nan sumi sumi, kar in je ta ƙwace shi, tunda sa'arsa ce kuma bazawara. Wayo za ta yi masa, na shiga uku, Anti Rakiya." "Baki shiga uku ba ai. Wanda ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi. Dole ki samu hanyoyin musguna wa yarinyar nan. Kuma ki fara matsa masa akan auren Safiya." Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, insha Allah zan ci gaba da ƙoƙari." Ranar Asabar Raihan yana ta murna zai wuni a gida tare da Ummi. Tana kicin tana shirya musu breakfast, yana ɗaki yana bacci. Mami ta kira shi a waya wai ya je. Tamkar ya fashe da kuka haka ya ji, ya ajiye waya yana tunanin me yasa Mami take yi masa haka. Lallai sai ta shiga rayuwar aurensa da Ummi. Ya lumshe idonsa, ransa babu daɗi. Ummi ta shigo ta kunna turaren wuta a ɗaki. Ta shiga ban ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka, ta je kan gado tana ɗan dukan filonsa ta ce, "MD, ka tashi ka yi wanka mu karya." Juya mata baya ya ce, "Wake me up in romantic way." Ta ce, "Like how? Ba gashi yanzu ka tashi ba?" Ya juyo ya kalle ta, ya janyo ta jikinsa, ya yi kissing ɗinta a goshi ya ce, "Wake up, sweetheart, irin haka nake so." Ta ce, "Ashe ba za ka tashi ba idan haka zan yi maka. Yadda nake fama da kai ka tashi da ƙyar kake tashi ba." Ya ce, "A'a, idan kika yi min haka sai na fi saurin tashi." Ya ƙare mata kallo ya ce, "Ni gaskiya a daina tashi na da irin wannan kayan. Ni dressing zaki dinga yi min yadda ba za a ce kina jin Hausa ba ma." Ummi ta ce, "Inna lillahi, wai dama haka kake, mutum sai tsaurin ido, duk a ina ka san wannan ne?" Wata irin dariya ta bashi ya ce, "Ai tsaurin ido ya riga ya ƙare tsakaninmu, tunda da ni da ke yanzu kin san waye boss. Fita fa zan yi." Ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Cewa fa kai a gida zaka wuni." "To ya zan yi? Fita ta kama ni, ki yi haƙuri kin ji, baby." Ummi ta kalli fuskarsa ta ce, "Yaushe za ka kai ni gida na gaida su mami ne? Kuma ban je na yi wa kawu da su anti ban gajiya ba." Ya ɗan sosa kai ya ce, "Haka ne, amma for now ban ji zan iya bari ki fita ba." Ta marairaice ta ce, "Dan Allah." "Na ji, amma da sharaɗi." Da sauri ta ce, "Menene sharaɗin?" "Sai kin ce min baby." Ta yi tiris tana kallon sa. Ya ce, "Yauwa, ai na san lagonki. An ki roƙe ni."
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu.
Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.